Sai ka ga mata ana bakin ciki, ba a so a yi ma miji, maman miji wani abun kirki. A mu je gidan Umma in kai mata kaya, a'a, ka bari ni zan kai mata. Idan shopping na 100,000 ya kamata a yi, sai ka ga an yi na 20. Kai ta kallon mijin kamar an sa mai asiri. Amma me, mace ce take tausayin uwarta. Shi yasa abin na ban bakin ciki in na ga maza suna cewa a mace na samu bana so. Mata su ne duniya, mata su ne albarka. Idan yau zaki ce wai ke baki da haƙurin abin da zaki saboda mijinki Allah ya baki mai haƙuri, kina tunanin zaki mishi kaya kaya. Ku kuke sa mazajen ku suna zuwa suna auren mata. Wani wallahi bai niyya ba, amma because of your attitude, your stupid attitude of nagging da disrespect, ba godiya, shine zai sa zaka ga mutum ya je ya nemi mata ya aura. Ko zaki koya. Amma me dan mijinki Amma me dan mijinki ya je ya auro wata, e no mean say baya son ki, kuma ba wai baya son ki ba ne. Kuma wannan ba zai ba da right cewa ita wancan ta rena ki ba. Saboda me? Namiji ɗaya equals to mata huɗu. Ke kaɗai ba za ki rufe wannan hanyar ba gaba ɗaya. You have to wait, you have to be patient. Akwai mutanen da Allah ya yi su dama su ba za su auri huɗun nan ba. If you're lucky enough, sai ki samu mijin da yake wannan. Wani kuma yana da ra'ayin auren huɗun, amma da ya aure ki sai kika nuna mishi cewa you can be that one in four women. He doesn't need four women. You can be that one in four women. You are not perfect, but you can be very good. Ki bashi peace of mind, respect him, appreciate him. Duk abin da yake nuna mishi cewa yes, kin gode. Idan yayi laifi, call him forward, talk to him. Kar a yi kwana 2 ana gaba. Show him that an training ɗinki zai iya samun mata huɗu a jikinki ke kaɗai with the tarbiyyar da kika samu. Amma kina nan kullum kamar kin nuna mishi cewa tabbas fa matan nan ko guda ɗaya fa ba ka iya samu a wurina ba. Ka je ka auro mata huɗu. You get different characters from different women. Kina fasa nan, kina fasa nan. Bari ki ji, ba ruwanki da macen da mijinki yake nema. Na kara faɗa, ba ruwanki da macen da mijinki yake nema ko saurayinki yake nema. A yanda nake nan, ba yanda zan yi in ga saurayina da mace in je in kama ta da duka. Na san ta ne? Na san me ya gaya mata? Na san ko ya kun san maza da wannan labari, a'a, mun rabu da ita. A mun yi watan mu ɗaya kenan mun yi faɗa mun rabu. Idan abin da ya je ya gaya mata fa kenan, you don't have business with that other partner. Problem ɗinka shine why your partner, mijinki ko saurayinki ne ko budurwanka ne. Ba ruwanta wancan. Ko me ya je gaya mata, you don't know. Ni na ga kamar jahilci ne. Sai ka ga mata suna raina kansu. A ɗauka waya ana kira, ki bar ma mijina. Ke har kin isa ina gidan shi a matan shi in ɗaga waya in kira ki a waje ki bar min shi? Ke har kin isa? I would never do that. Shi zan sa gaba, shi zai rabu da ke. I'm not the one to change your way. Abinda kuma matan aure ba su sani ba, muddin mijinki ya kira ni, muddin kin kira ni kin ce in bar miki mijinki, to ai yanzu aka fara. Na ce miki yanzu aka fara. So tunda kina ciki, just chill. Deal with him. Baki san ni ba. Baki san me ya ce min ba. Kila ya ce min ma shi gauro ne. Kila ya ce min ma kin mutu bayan shi. Kila ya kashe ki ma a fim ɗin. Kin shekara 4 ma a kabari kin ruɓa ko. Baki sani ba. Amma sai ki hau da faɗa me ko ki je ki same shi ki ce a wani kaza kaza kaza. He's your man. You should be able to talk to him. Ki iya mai magana. Amma ba ki kira yarinyar talaka, ki kira ta kina gaya mata nonsense ta ba. Na ce miki one man four wives ne. If one man four wives, why kill yourself saboda miji kina neman wata? Ko ba ki so a yi nema, so ke kawai a ɗauko a kawo? Kuma sometimes abin da yasa mazan suke nema saboda me, ba su so su kawo wacce za ta raina ki ne. Amma ina mata, an ce kwakwalwar mu ba shi da kyau. Amma me, you calm down. In kika riƙe respect ɗinki, idan wayan mijinki zai ringing ya fashe, sai dai ki matsa gefe kan wutan ya same ki. Menene na ɗaga miji waya? In kika iya ɗaga miji waya kamar kin yanka albasa ne. To me zai faru? Hawaye zaki ringa yi. Kuma dai still baki isa ki nuna mishi cewa kin duba wayan shi ba. Me kika yi wa kanki? You're hurting yourself. Hypertension, tunani kullum yana menene? Wani ma ba lallai ya lura ba ba.
Saboda he doesn't care. Kin lalata kanki, kina nan kina kishi har kin kasa gyara kanki. A fara biye biyen malamai, shi yana nan yana bin 'yan mata masu kwalliya. Daga baya ki ji a ce za a yi aure, ki dage, a ce je ki gida in ba za ki iya ba. Kin zama wulakantacciya. Har idan abin ya kai stage na ki je gida in ba za ki iya ba. Haba, kin zama fatattaki, an ma tattaka ki a ƙasa. So me, hold your respect as a senior. Dan mijinki ya bi wata, calm down, talk to him. Menene bana yi maka da take ma? Menene? You don't have to go through wayan mijinki ba wannan. Duk macen da take wannan jahila ce. Ki daina checking through your husband's phones. It's not phone, it's not your phone. That's why it's called a personal phone. A handset, a mobile phone. Ba a ce telephone ba da aka ajiye a cikin gida kowa zai iya ɗaga at any time. Wai courtesy demands cewa ko da ke ƙawata ce, in wayana zai ringing sau 100, you don't have the right to pick the call. It's my phone. That's why aka yi me amfanin miss call ɗin muka zo za mu gani. So we're gonna see that cewa okay, ah, wani kaza fa ta kira ni ban same ta ba, bata same ni ba. I'll call her back. Shine kawai zai sa. Amma mata, let's respect ourselves, mu riƙe kanmu da daraja, mu gyara jikinmu. Kamar da na gaya muku, muna sai da su humra da su turaren wuta da ko menene, muna sai da maganin mata ma. Ku gyara jikinku. You sit back like this, sai ki kalla, you watch. Be the classic woman that you are. That first lady, take the position, take charge. Ki zama mata ɗaya, mata huɗu a cikin mata ɗaya. Amma kun lura cewa masu kuɗi nan matansu ɗaya ne? Saboda talaka ne da hot temper. Mijinki ne talaka ya aure ki, amma kullum cikin kaya-kaya kike. Amma matan mai kuɗi fa tana nan tana cin arziki a kwance, hankalinta kwance, kuma ta san miji na neman 'yan mata a waje. Ta ɗaga waya a yanke mata allowance. Ko kuma ka ga dai ga su nan dai wannan ne kishiyoyi ne, amma sai ka ga an je vacation ƙasan waje, a je Germany, a je Paris, a je ina, a je ina. Masu yi da arziki kenan. Wannan ba da baki suke kishi ba. Kayan da na sa ne, kin isa ki sa? Ga rigar da na sa, mijinmu ya isa ya baki ke ma ki sa? That's the thing. Shi yasa a kullum ana cewa me, mu nemi sana'an yi, mu nemi sana'an yi. Ina fata dai wannan shawarar ya shige ku da kyau. Wannan topic in na ce zan magana shi, za mu kai yamma muna yin shi a nan. Amma me, zan dinga amfani da lokaci ina breaking ɗin shi down sosai, saboda abin da ya shafi aure da zamantakewan aure ba ƙaramin abu ba ne. So please ku yi amfani da abubuwan da nake gaya muku. Akwai su humra, akwai maganin mata, akwai shawarwari. We're here for you. Abin da ya sa muke nan kenan. Saboda ku ne muka buɗe wannan page ma. Idan ba ku ai ba mu. So feel free, talk to us and tell us what you need. Mun gode, mu huta gajiya.